Alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotanni.
Masu saurare, barka da wannan lokaci, kuma sannan marabanmu saka da mu na sabon shirin namu a cikin labaran namu na rana. Fatan ko lafiya. Masu saurare, sai dai ku yi haƙuri da voice ɗin namu na yau da mutum. Masu saurare, muna fa cikin hayaniya ne muke wannan voice ɗin namu. Masu saurare, da farko dai za ku ji cewa rahotanni sun bayyana cewa halin yanzu, masu saurare, an kama wanda suke kaiwa shahararren dai ɗan bindigar ƙasar ta Najeriya makamai, wato dai Bello Turji Kacalla a dajin nan na Zamfara da Kebbi. Masu saurare, wai shi yasa muke so da ku gyara zama domin jin labaran namu har ƙarshe, kuma jin yadda aka kama su a jihar nan ta Katsina, a wato dai birnin Malam Umar Dikko Radda. Masu saurare, amma kafin nan za mu so idan ya kasance wannan shine bakin nan zuwan ku na farko wanda tashi tamkar mai albarka da ku yi wani subscribing, ta danna mana alamar kira sanarwa domin samun labarukan na marshe da maɗura, ta danna mana alamar comment da liking da kuma alamar wato dai shi akan bidiyon namu fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. Da ba masu saurare, yanzu muke samun wasu kalar zafafan rahotanni kan cewa shahararren fitar, masu saurare, a halin yanzu an kama wasu kalan wato dai gungun 'yan ta'adda wanda ake zargin cewa su wato dai su ne nan ko kuma shi ne nan wanda fa yake kaiwa wato dai Bello Turji Kacalla makamai, kama daga kan alburusai, bindigogi, har da fa da wato dai ƙwayoyin magani. Domin tabbas masu da kun sani, a cikin yaƙin da ake fafatawa tsakanin sojojin ƙasar ta Najeriya da kuma dai 'yan ta'adda a Zamfara Sabon Birni, tabbas masu da kun sani cewa, masu saurare, rahotanni sun bayyana cewa tabbas wato dai sojoji ne suke samun nasara ba 'yan ta'adda ba. Da wata ba masu dai hakan ne ma jawo a halin yanzu aka bayyana cewa da yawa daga cikin 'yan ta'addan nan tare da wato dai yaran nan na wato dai na Bello Turji, masu saurare, sun fara yin hijira daga jajen nan ta Zamfara Sabon Birni. Da mutum masu saurare, a halin yanzu ana nan ana ta wato dai cigaba da cin ubansu. Da masu saurare, an bayyana mana cewa an kama wannan bawan Allah ne a jihar nan ta Katsina, a masu saurare, wato dai birnin Malam Umar Dikko Radda. Wata ba masu saurare, a halin yanzu yana hannun hukuma. Wata ba masu saurare, zai fa amshi hukunci daidai da abin da ke aikatawa. Da masu saurare, a yan kwanakin nan dai wato dai sojojin ƙasar ta Najeriya suna mugun samun sa'a kan 'yan ta'adda. Da mutum masu saurare, in ba ku manta ba, a wato saurare, a shekaran jiya aka bayyana mana cewa, masu saurare, wato dai an kama abokin Bello Turji, Turji, masu saurare, kuma sannan yanzu kuma an ce an kama wato dai, masu saurare, kuma shi yanzu an ce an kama wato dai mai kai makamai. To masu saurare, in Allah ya yarda ƙarshen shi ne ya zo baki ɗaya, sai an kawo ƙarshen duk wasu kalar yaransa da ma shi kansa, kamar yadda wato dai aka kawo ƙarshen mai gidansa Halilu Sububu. Masu saurare, kai kan maka ƙarshen labaran namu na yanzu, sai mu tara cikin labaran namu na anjima domin kawo ku sai har labaran. Masu saurare, mu ta lafiya, sama sai imani musamman Allah sai mu dace, mu huta lafiya.